Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Salamu alaikum mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi a maza da mata. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK, mai kawo muku shawarwari akan abin da ya danganci harkokin rayuwa, kamar irin auratayya, sana'o'i, garin arziki da dai sauran abubuwa da suke kawo ɗaukaka a harkokin rayuwa. A baya kamar yadda muke ta bayani, muna ta kawo bayani akan sunannaki wanda suke na ɓangaren addinin musulunci. To shi ne muka yi nazari cewa akan ya kamata a ce kowa ma ya shiga cikin wannan gudunmuwa da muke badawa, da wanda suke masu na addinin musulunci da wanda ba addinin musulunci ba gabaki ɗaya. To yau za mu kawo muku bayani ne akan aurarraki wanda suke a cikin wanda ba addinin musulunci ba, kamar irin kiristoci da sauran addinai daban-daban wanda suke sa irin wannan sunannaki. Kuma ko da ba ku ji mun kawo sunan da kuka sani ba, duk sunan da ku sani, ko na Balarabe, Bature, Ba'indiya, Bacanise, ko wane ne, in ana buƙata muna bincikawa. In Allah ya yarda za kuma mu gaya muku abin da yake akwai na alkhairi da akasin haka, ma'ana na nasarori da akasin nasarori. Yau za mu yi bayani ne akan auren mai suna James, mai suna James shi ne ake cewa James, da mace mai suna Rose. James da mace mai suna Rose. To shi wannan aure, aure ne mai matuƙar ɗaukaka da buɗi. Akwai nasarori, amma shi James ɗin ko ita Rose ɗin, ana so duk wanda ya kai wannan aure to ya kasance ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko basarake ko mai koyarwa. To da yardan Allah zai samu ɗaukaka da buɗi da promotion akai-akai. Haka aikin kamfani, shi ma mai aikin kamfani idan yana da irin wannan sunan da muka ba da, suna da irin wannan sunan kamar yadda muka ba da, to za su iya yi. Wanda kuma suke so su gane nasu, su tuntuɓe mu su ma. In ba sa jin Hausa sai su tuntuɓe mu da yaren Turanci, insha Allahu za mu faɗa musu. Sannan aure ne wanda za a samu soyayya mai kyau da ɗaukaka a ciki da kuma jin daɗin rayuwa. Kuɗi zai dinga shigowa da ɗaukaka. Mafi yawanci ma za ka ga ɗaukaka za ta zo mutum ya ta fita ƙasashen waje. Shi ne ka ga ya hau jirgi can ya tafi can, ɗaukaka dai ko da yaushe cikin promotion na wajen aiki da rayuwa. Da 'yan smuggle ma duk za su iya yin wannan aure. Sannan kuma duk mai suna a ɓangaren wanda suke ba ɓangaren addinin musulunci ba kenan. Wanda suke ɓangaren addinin musulunci kuma, su kuma kamar auren Ibrahim da Maryam. Su kuma shi ma akwai ɗaukaka a ciki. Mai suna Ibrahim da Maryam, idan an yi wannan aure, amma ya kasance shi Ibrahim ɗin malami ne mai ba da ilimi, ko kuma ya kasance ɗan kasuwa ne mai sayar da kaddarori, mai sayan kaddarori ya saya, ko kuma mai tallace-tallace, to ko mawaƙi. To in Allah ya yarda, ko mai harkan fim fina-finai, to in Allah ya yarda zai samu ɗaukaka da shuhura a kai da kuma kuɗi mai yawa da yardan Allah. Ibrahim da Maryam ko Maryam da Ibrahim. Sannan kuma ya kasance mai yawan sayan kaddara shi Ibrahim ɗin, to kuma za a samu ‘ya'ya masu albarka a cikin auren. Mafi yawan auren ma ‘ya'yan za ka samu maɗaukaka ne a cikin wannan aure. Sannan kuma duk masu buƙatar a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu, insha Allahu za mu bincika musu, ko wanda yake musulmi ko ba musulmi ba, kowane in dai kai mutum ne, to in Allah ya yarda za mu iya bincika naka. Sannan kuma mai suna Victor, idan ya ka auri Victoria, to lallai za ka ga dukiyansa ya lalace. Idan ya tara dukiya sai ka ga mutum ya fara tsufan dole. In ya auri Victoria, Victor da Victoria, wannan aure lallai akwai talauci a ciki, ana fuskantar talauci.
Kuma komai kuɗinsa sai ka ga shi ne, ka ga can kamfani ya ƙone, can mota ta faɗi, can an mai sata, an damfare shi, ‘yan fashi sun shigo, kuɗin mutane ya hau kansa, a kai shi gidan yari, rariya hannu, lalacewan harkoki. Duk irin wannan idan sihiri an mai wani, an mai jifa, an mai sihiri, to shi ma ana mai za ka ga ta kama shi. Abubuwa dai irin magic ɗin nan, in an mai magic, wanda ba su san sihiri ba, shine kamar magic, akwai wani suna ma da ake kira, na manta. To shi ma wannan yana saurin tasiri a jikinsa, kuma za ka ga tun daga nan komai nasa na rayuwa zai lalace. Kuma ga macen za ta dinga mai soyayya wanda zai rasa yadda zai iya rabu da ita, ba zai ma iya rabuwa da ita ba saboda soyayyar da take mai. Ko da ita ta yi mai laifi, za ka ga tana ba shi haƙuri. To mafita a nan shine, idan irin haka ya kasance, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, kowace addini kake ko ma wane ne, idan ka yi irin wannan aure, to ƙara aure ake yi. To idan kun bibiye mu, Allah da za mu gaya muku irin matan da ya kamata ka aura don samun ɗaukaka da buɗi. Za ka gaya mana irin sunannakin matan da kuke sawa a cikin addininku, to sai mu fidda maka a ciki, mu tantance maka. Haka ko sana'a ne kake so ka sani, wani sana'a ya kamata ka samu buɗe da ɗaukaka a ciki, ko wani gari ya kamata ka je don samun buɗe da ɗaukaka neman kuɗi ko ka zauna, ko wace ƙasa ya kamata ka je neman kuɗi ko ka zauna don samun buɗe da ɗaukaka. To idan kun bibiye mu za mu gaya muku, ko kuma waye ya kamata ka haɗa hulɗa da shi don samun buɗe da ɗaukaka. Ina irin samari masu kula 'yan mata da yawa, to wannan kuna ma kanku illa ne. Akwai irin wacce kuna haɗuwa na sati guda ka fara soyayya, talauci zai iya biyon ka, za ka ga asara. To saboda haka sai a san da wa za a dinga soyayya, ko da ma a so wancan a so wancan ne. Akwai irin wanda za ka ga salon soyayyan ma kafin ma a kai ga aure ɗin komai ya lalace, ba wai sai an riga an yi auren ba. A soyayya ma idan aka fara, akwai wanda namiji ne ma kana fara abota da shi komai za ka ga hau ya biyo, sai ka ji an ce ta hanyar abokinsa aka kai su gidan yari, da dai irin makamancin haka, ƙalubale da na rayuwa daban-daban. To irin wannan haɗi na auren ko soyayya yana kawo wannan. Sannan kuma a duk mai suna Victor wanda ya auri wato Mary, to inda yana kasuwanci yana juya kuɗi zai samu manya-manyan kuɗaɗe, inda za ka ga kamar yana buga kuɗi. Wasu ma sai su ce ai tsafi yake yi, ai wannan tsafi yake yi. To ba haka ba ne, daga yanayin haɗin ne, abun haɗin namba ne. Kamar number wayanka ne, idan ka ba mu muka kira, idan ka a cire wani abu a namban ka a kira ba zai shiga ba, idan a ƙara wani abu ba zai yi ba, idan a rage ba zai yi ba, idan a canza a kira wani. Kuma idan kun lura bature duk wani abu da ku sani bature ya yi, ya yi sa ne akan namba. A kwamfuta namba, waya namba, ga ma waya ita ce ƙarshe. Duk wani lissafi da za a baka na namba, waya ita ce ƙarshe. Kuma ba zai yiwu ka taɓa haɗa biyu da biyu ya baka ɗaya ba, dole sai dai ya baka huɗu. To haka abun yake. To saboda haka wannan su ne. Sannan kuma shi Victor ɗin da ya auri Mary, lalle ya kasance juya kuɗi yake. Idan baya juya kuɗi, to komai nasa zai iya lalacewa, ba zai ga ci gaban rayuwa ba, amma ya kasance kasuwanci yake. Sannan kuma akwai shi ma samun yara masu albarka, masu ɗaukaka, musamman maza ko maza da mata. Sannan kuma Ahmad ɗin da ya auri Aisha, ɓangare wanda suke a ɓangaren addinin musulunci kenan. Da ma duk wanda suke sa suna Ahmad da Aisha, ko da ba a addinin musulunci suke ba, tunda akwai ana samun wannan, to duk iri ɗaya ne, tunda abun a suna yake. To Ahmad ɗin da ya auri Aisha, shi ma auren yakan kasance wani a farko ana yin kuɗi, daga baya sai kaga talauci ya biyo baya. Wani kuma tunda aka yi auren za ka ga gabaki ɗaya abin da ake samu da ƙyar ake samun na abinci, ga yawan rikici, wani ma ƙarshe ana rabuwa. Shi ma wannan haɗin aure lallai ba shi da ƙarfi. Shi ma ba shi da ƙarfi, alkhairinsa ɗan kaɗan ne. Shi ma so samu idan mutum ya shiga irin wannan yanayi, to ya ƙara aure. In zai ƙara kuma ya tuntuɓe mu, za mu gaya mai wacce ta kamata, zai samu ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma duk mai suna Samuel, Ɓangaren ma wanda ba 'yan addinin Musulunci ba, mai suna Samuel idan ya ka auri mai suna wato Celestina, shi ma in dai ya kasance ma'aikacin gwamnati ne ko kamfani ko basarake ko kuma wanda yake ɗan siyasa ko mai koyarwa, to shi ma zai samu ɗaukaka da promotion fiye da inda yake tunani da jin daɗin rayuwa. Sannan kuma masu buƙatar a bincika musu nasu za su iya bibiyan mu, ko masu buƙatar a fassara musu tafin hannunsu za su iya turo mana da hoton hannun ta WhatsApp, ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu. Insha Allahu za mu gaya musu me damuwarsu ko mu ba su mafita a kai matsalar da ke damunsu. Sannan masu buƙatar a fassara musu mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu, za mu fassara musu mafarkinsu da yardan Allah, mu gaya musu abin da ke tafiya. Sannan kuma masu buƙatar a musu aiki na ɓangaren buɗin kasuwa da ɗaukaka a kan harkokin rayuwa, muna da aiki kala-kala da muke badawa. Akwai wanda yake na zobe, wanda yake yana ayyuka ne da yawa. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, 99 kenan. To yana aiki da yawa. Idan irin wannan kalan kake so akwai, idan wannan kalan kake so akwai. Sannan masu buƙatar sabulu na ɗaukaka shi ma muna ba da shi, wanda idan aka shafa irin wanda ana suna ta so su yi aure, ko mace ko namiji, aure ya ƙi yiwuwa, kamar ba su da farin jini, wani ma ya ce baƙin jini ne da shi. To dukka akwai irin wannan, ana shafawa za a samu mafita da ɗaukaka da farin jini da kwarjini a wajen miji ko saurayi ko kuma harkokin kasuwa, kuma yana karya duk wani magic sihiri da aka maka da yardan Allah. Sannan kuma akwai na turarensa shi ma ga masu buƙata, za ku iya bibiyan mu. Wannan shi ne. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Da akwai mafita wurin su babu batun ƙarya. Takama da ikon Allah.